Shawara ta ta biyu shine waɗanda za su yi zanga-zanga, mu dai kowa ya san matsayinmu akan zanga-zanga, ba mu yadda da shi ba, ba ma goyon bayansa, kuma ba za mu shiga ciki ba. Kuma wallahi iya fahimtar mu kenan, kuma akan wannan Allah zai tsaye da mu ya mana hisabi. Iya abin da muka fahimta kenan, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan matsaya da muka tsaya a kanta. To amma abin da nake ba da shawara, waɗanda za su yi zanga-zanga, gwamnati kar ku sa ƙarfi a cikin abu, kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Inda kuma ɗazu nake gani in ya inganta, Inspector General of Police na ƙasa yake cewa in dai zanga-zangan ta lumana ce, za su iya ba da tsaro wa masu zanga-zanga. To shawara ta, kar ma ku bari a je zuwa gayi balle ku ba da tsaro. Ku ɗauki matakin warware matsalar da jama'a suke ciki. Duk abin da ƙasar take ciki, duk abin da ƙasar take da shi, in da ku saka wajen warware wannan matsalar, wallahi ku saka ta. Ku zauna ku nemo mafita take a warware matsalar kafin a ce a je zanga-zanga ku ce za ku ba su kariya in ta lumana ce. Ku warware matsalar a zauna lafiya. Wannan shawara ce. Ku dawo ku kalli abu. Ana cikin maganan gwamnati ta ba mu kowace jihar tirela 20-20 na shinkafa. Don Allah, tirela 20, waɗanda suke cikin wannan yanayi, idan kowa a tafin hannunsa za a zuba mishi, wani zai samu? Jama'a mun fahimta? Don Allah, da majalisunmu na dattawa, da na wakilai, da gwamnoni, da na jihohi, da shugaban ƙasa, da ministocinsa, duk abin da ake kira gwamnati, ku zauna ku kalli abin nan a samar da mafita. A samar da mafita. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku. Ku dubi kuma matakin da ake ciki na rayuwa. Ku dubi matakin da ake ciki na rayuwa. Waɗanda suka shirya zanga-zanga da su yi zanga-zanga, muna muku nasiha don Allah, don Allah ku kame hannunku daga dukiyar bayan Allah. Ku kame hannunku daga ƙona dukiyar bayan Allah. Ku kame hannunku daga zub da jinin bayan Allah. Ku kame harshenku daga shiga mutuncin barrantattu. Ka sani, idan Najeriya abinci ya wadata, tattalin arziki ya wadata, ilimi ya wadata, zaman lafiya ya wadata, bayan an gama da Najeriya kuma za a je lahira. In duk buƙatar da muke da ita ta biya, to abin da muka yi kuma akwai hisabi a kansa. Kar ka fita zanga-zanga ka je ka cutar da dukiyar wani ta hanyar ɗauka ko ta hanyar ƙona mishi. Kar ka fita zanga-zanga ka je ka taɓa jinin wani, ka zub da jinin wani. Kar ka shiga mutuncin wani wanda bai ci maka ba, bai sha maka ba. Muna kira ga masu wadata, waɗanda suke da dukiya, ku shigo cikin wannan al'amari. Ku shigo cikin wannan al'amari. Babu lokaci da ciyarwa ya fi tsada irin wannan lokacin.
Allah ya ce au it'amu fi yawmin dhi masghaba. Allah ya ce ko kai ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci. Yatiman za maqraba, ko ciyar da marayu makusanta waɗanda suke na jininka ne. Au miskinan za mataraba, ko ciyar da miskini da yake cikin talauci. Allah ya ce wannan shine kutsawa a cikin hanya mafi tsauri da wahala da take cikin duwatsu. Allah ce falaqata hamal Aqaba. Allah ce me yasa ba za ku bi wannan hanya ba? Kamar wani ne ya ce Allah menene wannan hanyar? Ya ce ciyarwa a irin lokaci da ake tsananin buƙata. Waɗanda kuke da sto-sto na abinci, don Allah ku buɗe sto ɗinku, ku rage abin da kuke bi na riba, ku sayar ma al'umma. Halin da ake ciki ya wuce yau a ce za ka iya ba da gudumawa amma ka kame hannunka. 'Yan kasuwa, ku fidda abin da kuke da shi, ku rage farashi ma al'umma. Alal aƙalli ka ɗauke ribar da za ka ci, ka mai da kuɗinka, ko ka bi wani ƙanƙanin riba domin sassauta wa al'umma halin rayuwa da yau suke cikinsa. Wannan shi ne darasinmu na gaba, illolin rafkana a cikin al'amarin dukiya. Ina kira da nasiha matalakawan ƙasa, wallahi ku koma zuwa ga Allah. Koma zuwa ga Allah. Baka da gata bayan Ubangijinka. Kuma duk abin da ya kamata kai talaka a ce ka ɗau izina a ƙasar nan yanzu, ya kamata a ce ka ɗau izina. Ya kamata a ce ka ɗau izina. Da yawa ba su so a yi magana akan komawa zuwa ga Allah, kuma matsalar banda Allah akwai mai maganinta? Babu mai maganinta. Ba mai maganinta bayan Allah. Muna roƙon al'umma don Allah kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa don zaman lafiyarmu, zaman lafiyar al'ummarmu, zaman lafiyar ƙasanmu, samun amincin rayuwarmu da kuma kyautata goben bayanmu.